Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, maganar man fetur tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin, kamar yadda a yanzu haka batutuwan suna da yawa a dangane da lamarin, inda a yanzu haka a yau ɗin nan wani labari da muke samu a dangane da maganar man fetur ɗin ya zamto dole daga duk wani ɗan ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin ya kamata ya tsaya ya saurari cikakken rahoton a dangane da lamarin, duba da irin tsamar da take tsakanin mutanen ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Idan ba za ku manta ba, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin hargitsin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin, wanda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suna cewa ƙasar Benin ta ci amanar su 100%. Haka zalika a yanzu haka ana neman sassauci, haka zalika da sulhu tsakanin ƙasashen. A yau ɗin nan dai maganar man fetur ta taso tsakanin ƙasar Nijar ɗin da Benin, inda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken rahoton, ku saurara tun daga farko har ƙarshe ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A dangane da lamarin man fetur tsakanin Nijar da ƙasar Benin, wanda a yanzu haka ya kamata kowa ya tsaya ya saurari wannan saƙon gaggawa, wanda a yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne ko ɗan ƙasar Benin, ka tsaya ka saurari cikakken rahoton akan abin da yake faruwa tsakanin Nijar da Benin ɗin akan maganar man fetur. Ga cikakken rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, al'umma Niger da AES gaba ɗaya. To, masha Allah, Allah Ubangiji ya kama mana da kamawa shi, Allah ya kare mu da kare shi, Allah ya samu dace da dacewar shi. Masha Allah, ina yi ma kaina jawabi da ku kuma mu ji tsoron Allah. Me an muhammancin da Allah ke sa muna sallah a jami'i? Saboda mu kokowa da gaskiya, mu guji ƙarya, mu bauta mai shi kaɗai, mu san da za mu gamuwa da shi. To masha Allah, yanzu dai babu wanda bai ce bai gane, babu wanda bai ce bai fahimci gaskiya ba. To kuma gaskiya ne, arziki na Allah ne. To kuma arzikin Allah ba a cin shi ba sai an yi mai biyayya. Da na gaba da na baya duka sai mun yi biyayya muka samu wannan abu. Duk wani kama kama kame kame a bar shi. A tsare gaskiya, kowa ya tsare gaskiya, hukuma kuma ta tsare gaskiya, ta bi gaskiya. Za ka gani Allah ya kare mu da duk wani maki daga tasowa. Shinkiɗa ta farko kenan. To sannan a dibi wajen hukuncin nan, mu kullum muna kira da a yi marasa kumya hukuncin nan. Misali irin waɗanda daga hitowa suna akwai porte-parole na waɗannan mutanen, akwai wasu abubuwa ƙasansu na son a ƙarfafa service de renseignement kin Niger. Waɗannan mutanen da kun gani akwai labaru, akwai daluluka ƙarƙashin su da yawa. Ba akan banza suka hito ba, akwai masu tura su. Ni da kaina na tsaya na nazari, kuma kun kanye ni mun kai nazari, kana ganin akwai wani sekere da su madaki suke son su hiddo. Wani irin sekere na Bazoum, parce que kaji duk kokowar da suka nan suna yi, su ba ƙasar suka dibi ba, a maido mulkin Bazoum. To me yasa suke son haka? Kuna ganin bai zo nan su daina, akwai wasu masu finansan su. To ku kama su, in kun kama su za su ba ku bayani dalla dalla. Ku sojawa ne, in kun kama su kun san yadda kuka su ba ku bayani wa ke sa su wannan aiki. To.
Paske waɗannan da sun saci kuɗin na hari, ka san su dama kuɗin sata haka suke, sai ka maida su ta hanyar banza. To cikin wannan kuma za a amfani da wannan abun a san me suka nan suna gina mu ƙasar, kuma bayan sun sace kuɗin ƙasar. To nan za a samu hukunci mai ƙarfi kuma a hiddo mu kowa da hili da hili, ba irin gwamnati da kodafkin nan yayi tana amsa kuɗi tana rufe mutanen, tana rufe, ba ta son ta bayyana mutanen. Kaga wani cikas ne daban kuma. Ya kamata in an ka kama mutum da laifi a hukumce shi, kuma hukuncin ya zamanto gargaɗi ne da na baya. Ya gani? To, kaga ana iya cewa yalla ko ana son a yi ma kariyar kinsu ta politik lullubi ne. Tunda in ɗan siyasa aka gamu da hannun shi dumu-dumu da sata, kaga ya ɓata ta magwashin shi. To yalla dan shi ne ba a bayyana ba, warke wannan ya zamanto cuta ma al'umma. Ya kamata kowa ya san kowa, kar dan gobe su zo su lulluɓe kuma su cuci al'umma. A san matsayin kowa da kowa. Tunda yanzu kaga ga sunan babu wanda ga hitowa shi ka wani sahihin goyon bayan shi ga wagga tahiya da aka yi. Malgré sun san wagga tahiya, tahiyar gaskiya ce. Sun san gaskiya ne. Sun san Faransa ba ta zakwa. Su da kansu Faransan koko da suka yi dan wana suka yi, dan kansu na suka yi. Duk abin da kaga suna yi duk dan ƙasar Faransa na suka yi. To me yasa mu ba mu iya mu kokowa dan ƙasar mu? Sai muna kokowa dan ƙasar Faransa. Akan wani dalili? Kuma a ce su ne kuma ma'ilmantan namu. Su gusa kuwa kuma suna dillanci dan ƙasar Faransa. Suna barin uwayensu da ƙannansu. Haske ma a musulunci ma in ka dibi ra'ayin wannan abin da za ka tai gaban Allah ka yi magana ne. To Allah ya sa waɗanga mutanen kuma sun zako, sun tono gaskiyar, sun sa kai, sun dosa kai. To me yasa ba ku tura ku a tura a Ingija a samu a samu mahuta? Ha? A sai dai kullum kuna nan ku ga laɓa Turawa kuna zakwa kuna cuta muna. Ku ga laɓa kullum kuna Turawa kuna cuta muna. Haka za ku tai da wannan abu lahira. To ya kamata kowa ya yi tsoron Allah. Ya dibi ko makomashi. Ku kama, babu wanda zai zakwa ya gina mana ƙasar Nijar bayan mu. Daji.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da batun man fetur ɗin da ake magana tsakanin Nijar da ƙasar Benin, wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa wannan rikicin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin, an bayyana cewa tun lokacin juyin mulki da aka gabatar shine ƙasar Benin take hargitso ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka an bayyana cewa tun bayan juyin mulki babu ƙasar da ta sako Nijar a gaba kamar ƙasar Benin, inda a yanzu haka shi dai shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kyautata wa talakawan ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma yana ƙoƙari ya raba kansa da duk wata ƙasa wacce take nema ta kawo wa ƙasar Nijar tsaiko. Inda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa suna ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika kuma sun fito suna ta cece-kuce a kan yadda abin ya kasance tun bayan juyin mulki. Haka zalika mutanen ƙasar Nijar sun fito suna magana a kan yadda shugaban ƙasar Nijar ɗin wato kuma Abdurrahman Tchiani yake barin wasu ƙasashen suna zuwa har ƙasarsu su musu abin da bai dace ba. Kamar yadda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar wasu da yawa suna ƙorafi a kan cewa akwai 'yan ƙasar Benin a yanzu haka a cikin ƙasar Nijar ɗin waɗanda suke gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum, sun zamto tamkar 'yan ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika 'yan ƙasar Benin su ma sun bayyana cewa akwai mutanen ƙasar Nijar a cikin ƙasar Benin ɗin, su ma suna gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum tamkar 'yan ƙasar Benin ɗin ne. To dai a yanzu haka mai sauraro muna fatan wannan hargitsin da yake faruwa tsakanin ƙasashen nan guda biyu, Allah ya kawo sassauci ya kuma kawo mafaka a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya sa a yi sulhu tsakanin Nijar ɗin da Benin ɗin, wannan rikicin gaba ɗaya ya daina faruwa. Amin summa amin. To mai sauraro, A yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da rahoton da muka kawo maka a halin yanzu? Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.